Sudan ta Kudu ta kafa dokar hana fitar dare a birnin Juba bayan sace-sacen da suka biyo bayan zanga-zanga. Kotu ta ɗaure tsohon firaministan Pakistan Imran Khan na shekaru 14 bisa laifin cin hanci da karɓar rashawa. Isra'ila na shirin amincewa da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da aka cimma tsakaninta da ƙungiyar Hamas. Hukumomin Sudan ta Kudu sun sanya dokar hana fitar dare a Juba, babban birnin ƙasar, bayan wata zanga-zanga da ta rikiɗe zuwa sace-sacen kayayyaki mallakin 'yan kasuwan Sudan. A wata hira da ya da gidan talabijin na ƙasar, babban Sufeto General na 'yan sandan Sudan ta Kudu Abraham Manyuat ya ce an ɗauki wannan matakin ne domin kare dukiyoyin al'umma a daidai lokacin da sabuwar zanga-zanga ke neman yaɗuwa zuwa sauran birane na ƙasar. A yammacin ranar Alhamis ne dai aka gudanar da zanga-zanga a birnin Juba domin nuna adawa da kisan da ake wa 'yan ƙasar Sudan har su guda 29 a garin Wad Madani na Sudan da ke fama da yaƙi. Duk da cewa ma dai ƙura ta fara lafawa, sai dai yawancin shaguna sun kasance a rufe a wannan Juma'a bayan da aka jibge sojoji da 'yan sanda a manyan titunan birnin. Sai dai an fara wata sabuwar zanga-zanga a wani ɓangare na Juba da kuma garuruwan Bor, Aweil da kuma Wau. Wata kotu a Pakistan ta yanke wa tsohon Firaminista Imran Khan hukuncin ɗaurin shekaru 14 a gidan yari bisa samun sa da laifin cin hanci da karɓar rashawa da ke da alaƙa da binciken badakalar kuɗi da aka gudanar. Alƙali Nasir Javed Rana ne ya yanke wannan hukunci a wata kotu da aka kafa a cikin gidan yarin da Khan ke tsare, inda ya same shi da wani ƙarin laifi na amfani da mukaminsa na firaminista ba bisa ƙa'ida ba. Sannan mai shigar da ƙara, wato Muzaffar Abbasi, ya shaida wa manema labarai cewa an yankewa mai ɗakin Khan hukunci a shari'ar na ɗaurin shekaru 7 a gidan yari saboda ta taimaka wajen aikata laifi. Sai dai lauyansa Faisal Chaudhry ya ce jam'iyyar Imran Khan na da niyyar ƙalubalantar hukuncin a kotu na gaba saboda tana alakanta hukuncin da wata bita da kulli ne a siyasa. Wata kotu a Rasha ta yanke wa lauyoyin tsohon madugun 'yan adawa Alexei Navalny hukuncin ɗaurin shekaru 3 zuwa 5 a gidan yari bisa samun su da laifin tsaurin ra'ayi. Tun a watan Oktoban 2023 ne dai aka kama Vadim Kolobnev da Igor wato Vekuninim da Alexei Listerai tare da sanya su a cikin jerin sunayen 'yan ta'adda da masu tsatsauran ra'ayi. Dama dai hukumomin Rasha na ɗaukar matakan murƙushe duk masu sukar shugaba Vladimir Putin, musamman ma dai na kusa da Navalny da masu yin Allah wadai da harin da Rasha ke kai wa Ukraine. Sai dai jagoran 'yan adawar Rasha Yulia Navalnaya ta kira da gaggauta sakin lauyoyin mijinta Alexei Navalny sa'o'i kaɗan bayan da aka yanke musu hukunci. Shi dai Navalny, wanda ya mutu a gidan yari a watan Fabrairun bara, an same shi da laifukan aikata ayyuka na masu tsatsauran ra'ayi da kuma wasu tuhume-tuhume waɗanda dukkaninsu ya musanta su. To labaran duniyan na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke a nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Majalisar Tsaron Isra'ila ta fara zama domin amincewa koko a'a da yarjejeniyar da gwamnati ta cimma da ƙungiyar Hamas na tsagaita wuta a zirin Gaza da kuma sako mutanen da aka yi garkuwa da su. Sai dai Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu na da tabbacin samun rinjayen amincewa da yarjejeniyar duk da adawar da ministoci da ke da ra'ayin riƙau ke yi. Amma dai a baya-bayan nan Isra'ila ta yi ikirarin cewa Hamas na neman mayar da hannun agogo baya game da yarjejeniyar, zargin da ƙungiyar ta musanta. Wannan taro dai yana zuwa ne a daidai lokacin da Isra'ila, ko kuma ce sojojinta, suke ci gaba da kai hare-hare ta sama kan yankin Falasɗinawa, wanda ya sanadin mutuwar fiye da mutane 100 a kwanaki 2 a cewar jami'an agaji. A ranar Lahadi ne dai ake sa ran fara aiwatar da yarjejeniyar ta hanyar sakin mutane na farko, kamar yadda ɓangarorin da ke da ruwa da tsaki suka zayyana. Shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya isa ƙasar Rasha domin tattaunawa da shugaba Vladimir Putin tare da rattaba hannu kan wata yarjejeniyar haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu. Kamfanin dillancin labaran TASS ya bayyana cewa tattaunawar za ta mayar da hankali ne kan alaƙar Iran da Rasha da kuma batutuwan ƙasa da ƙasa kafin su sanya hannu kan yarjejeniyar kasuwanci da tsaro. Wannan dai ita ce ziyarar farko da Pezeshkian ya kai ƙasar Rasha tun bayan da ya lashe zaɓe a watan Yulin 2023 bayan rasuwar magabacinsa Ibrahim Ra'isi. Sai dai ƙasashen biyu, ko kuma ce ƙasashen yammacin duniya, sun sanya wa ƙasashen guda biyu takunkumi tare da zargin Iran da samar da jiragen yaƙi marasa matuƙa ga Rasha a yaƙinta da Ukraine. To ƙarshen zagayen farko na cikakkun labaran duniyar kenan.
A gaida Muhammad Awal Balarabe wanda ya fassara ya kuma karanto mana labaran duniya a nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To madalla, a cikin harkokin na yau ba da cewar gwamnonin jihohi 36 na Najeriya sun cimma matsaya tare da amincewa da ƙudurorin dokar haraji bisa gyare-gyaren da aka yi. Kotu a Pakistan ta yanke wani sabon hukunci ga tsohon firaministan ƙasar Imran Khan da mai ɗakinsa bayan samun su da laifin cin hanci da karɓar rashawa. Muna kuma tafe da sharhunan jaridun Jamus a kan nahiyar Afirka. Amma da farko za mu soma da tarayyar Najeriya. Gwamnonin jihohi 36 na Najeriya sun cimma matsaya tare da amincewa da ƙudurorin dokar haraji bisa gyare-gyaren da aka yi a kan rabon harajin kayayyaki na VAT wanda ya tada ƙura a kwanan baya. Gwamnonin sun cimma wannan matsaya ne a taron da suka yi da shugaban kwamitin sake fasalin tsarin haraji na Najeriya a can birnin Abuja. Kuma daga Abujan wakilin Uwais Abubakar Idris ya aiko mana da wannan rahoto.
Sun amince ne da tsari na raba kashi 50 cikin 100 na kuɗaɗen harajin daidai wa daida tsakanin jihohin ƙasar. Sannan kashi 30 ga jihohin da can ne hedikwatar kamfanonin suke maimakon kashi 20, wato an masu ƙarin kashi 10 kenan, inda ya koma kashi 30. Maimakon kashi 60 da kwamitin sake fasalin harajin Najeriya ya ba da shawarar ganin an maida shi. Malam Inuwa Yahaya shine gwamnan jihar Gombe.
Kuma wannan kwamiti da ke aiki akan tsarin haraji da kuma dokokin kawo tattalin arziki yau gyaran fuska na ƙasa, su suka nemi mu zanna tare da su. To da aka zanna, su ma suka ba da kai bori hau, ko muka ba da namu shawarwari. To Allah sa muka samu wannan kwatankwacin daidaito da rai. Sannan kamar da doka ɗin ta gwada cewa za a kashe wasu hukumomi kamar hukumar TETFund wadda take ba da tallafi a manyan makaranti na gaba da sakandare ko jami'o'i ko makarantun kimiyya da fasaha ko kuma sauransu ire-irensu, wadda TETFund take taimakawa don a kula da su. To su ma da an nemi za a wani lokaci in a cikin shekaru 2 ko 3 masu zuwa za a daƙile su, za su koma kamar kasafin kuɗi kamar na kowane ma'aikata. Kama da a mata iyaka wani shekaru. To yanzu duk wannan mun ce a bar su su tafi da wannan tsari don mun fi ganin cewa wannan nasarorinsu zai fi samuwa idan har suna cin gashin kansu ba suna ƙarƙashin wata ma'aikata ta gwamnati ba. To wannan su ma an aminta.
Akwai ma wani fanni mai mahimmanci da suka amince da shi a rabon tsarin kuɗaɗen haraji na VAT ɗin bisa ga yawan al'umman da kowace jiha ke da shi, domin al'umma ce ke amfani da kayayyakin da ake sanyawa harajin da kowanne ke hankoron ganin ya kwashi rabansa. Gwamnonin sun amince da kashi 20 maimakon kashi 30 da ake amfani da shi a yanzu. Tuni aka fara mai da martani akan wannan batu, musamman ƙungiyoyin rajin kare al'umma. Nastura Ashiru Sharif shine shugaban majalisar gudanarwa na gamayyar ƙungiyoyin fararen hula yankin arewacin Najeriya da suka nuna adawa da kuɗaɗen dokar harajin tun farko kuma suke goyon bayan gwamnonin.
Abu ne mai kyau kuma abu ne da muka za mu goyi bayan su. Da farko sai mun musu godiyar tsayuwarsu da jajircewarsu da tabbatar da an canja wancan tsari da aka kawo sabo ake so a ɗora shi. To ba da hikima ka ce a mai da wai a dinga ɗaukar harajin ana mai da shi gurin da wai aka yi hedikwatocin kamfanika suke ci. Muna fatan kuma za su tsaya, wannan abin zai zame musu wato kamar gyara kayanka.
To sai dai duk da wannan ci gaban, ga Awwal Musa Rafsanjani, shugaban ƙungiyar CISLAC, ya ce dole ne a bi tsarin da dimokuraɗiyya ta tanadar.
Dokokin Najeriya inda za a yi su don 'yan Najeriya ne, to dole ne a ƙyale 'yan Najeriya su tofa albarkacin bakin su, kuma ya zamanto cewa shawarwarin da za su bayar wanda zai inganta dokokin an karɓe su. Bai yi kawai a zo a kawo wani tsari a cikin demokuraɗiyya kawai a ce an cusa wa jama'a ba tare da an ji ra'ayinsu ba, ba tare da an ba su dama su tofa albarkacin bakinsu ba, ba tare da an yi nazari akan abin da zai haifar ga irin waɗannan dokokin ba.
Cimma matsayi a tsakanin gwamnonin Najeriya da kwamitin sake fasalin tsarin harajin ƙasar na nuna kama hanyar amincewa da ƙudurorin da ke gaban Majalisar Dokokin Najeriya, inda can ma takaddama ce ta sa ayyukansa suka tsaya cik. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To a jamhuriyar Nijar, gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta cafke tsohon ministan man fetur na ƙasar. Wannan kamo na zuwa ne kwanaki kalilan bayan da gwamnatin ta sanar da shirinta na gudanar da bincike a ma'aikatar man fetur ta ƙasar, inda ake zargin an kwashe shekaru ana tafka almundahana. Sai dai ƙungiyoyin kare hakkin ɗan adam sun nuna damuwarsu kan yadda aka kama ministan ba tare da kiyaye doka da oda ba. Wakilinmu daga Yamai, Gazali Abdu Tasawa, na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da ya aiko mana.
Bayanan da DW ta samu daga makusantan tsohon ministan man fetur ɗin ƙasar ta Nijar, Malam Muhammad Mustapha Barke Bako, da suka buƙaci a sake sunansu, sun nunar da cewa da misalin ƙarfe 9 na daren Litinin ɗin da ta gabata ce wasu jami'an bincike suka isa a gidan tsohon ministan, inda suka share kusan awoyi guda 4 suna yi masa bincike da tambayoyi a gidansa kafin daga bisani su tafi da shi. Kawo yanzu dai a hukumance babu wasu bayanai da gwamnatin mulkin sojan ta fitar a game da dalilan kame tsohon ministan da ke zama jami'in gwamnatin mulkin soja na farko da aka kama bayan sabke shi daga mukaminsa. Kuma Malam Habila Rabi'u, wani dan fafutuka a jamhuriyar Nijar, ya ce akwai darasi a game da kaman tsohon ministan wanda ya yi aiki a tare da sojojin.
Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP sun ɗauki niyyar gudanar da bincike game da duk wata badakala da aka yi akan harkar man fetur. To sai gashi yau kwance tashi muka ga ministan da su da kansu suka naɗa a ofishin da ke kula da harkar man fetur yau ana tsammanin yana gurhana gaban masu bincike, wanda wannan ba ƙaramin abu ba ne. Duk wanda ke tunanin cewa akwai wani shahohe da mai da ba za a iya kai gare shi ba, to game da wannan mataki da kwana-kwanan nan suke ɗauka game da sha'anin badakaloli wanda suka shahi man fetur, to kowane ne mutumin nan ya shiga taitayin shi, domin wanda bai bar kanshi ba to ban tsammanin zai iya barin wani.
Kaman tsohon ministan man fetur ɗin gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar na zuwa ne kwanaki kalilan bayan da gwamnatin ta sanar da shirin soma gudanar da wani bincike a babbar matatar man fetur ta ƙasar Nijar, wato Soraz. To amma Malam Sani Muhammadu, wani mai adawa da mulkin soja a Nijar, ya ce idan da gaske gwamnatin mulkin sojan take, to ba kama ministan ba, ta faɗaɗa binciken kan harkar man fetur ɗin tun daga lokacin da aka fara haƙo shi a shekara ta 2011, ba wai ta tsaya ga matatar mai kaɗai ba.
Idan da gaske ne, to su a yi oditan wannan man fetur kin tun daga kama mulkin jam'iyyar PNDS Tarayya zakuwa har lokacin da aka je mulki. In dai da gaske ne ake ana son a yi 'yan ƙasa adalci ne. Saboda mu abin da mun ka tabbatar da shi tun wanda an kai wanga al'amari na 26 ga watan Julai na shekara 2023, dalilin wannan man fetur ne da wa'yansu tsirarai 'yan Nijar suke son su yi babakere da shi, su maida shi nasu, sun kasa yau ƙasa cikin wannan juyayi.
Shi kuwa Malam Kakatu da wani ɗan fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a Nijar nuna damuwa ya yi dangane da yadda ya ce gwamnatin mulkin sojan ba ta kiyaye doka da oda wajen aiwatar da kaman wasu mutanen da take zargi da aikata wani laifi.
Code penal da code de procedure penal yana cewa daga ƙarfe 9 na dare yayi bai kamata ba a zo gidan mutum balle har a ɗauke shi. To ka gani mu ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama kullum cewa ma gwamnati muke ko kuna yi abu ku lalle incin ku ne ku yi wannan, amma a yi shi a cikin ƙa'idance. A yanzu da nake maka magana, wallahi yan uwan shi da matan shi babu wanda ya san ina aka tayi da shi. Inda ma an san inda yake, kaga sai su kawo in ana yi a kai mishi abinci. A yanzu shi yasa vraiment muna jan gwamnati cewa komai abin da za su yi su yi shi cikin ka'ida.
Ya za ka dai waɗansu bayanai sun tabbatar da cewa kuma ga kama tsohon ministan man fetur ɗin na ƙasar ta Nijar, gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta kuma a sabke babban mai bashi shawara kan harkar man fetur cewa da Injiniya Muhammad Lawan Gayya, tsohon babban magatakara na ƙungiyar ƙasashen Afirka masu arzikin man fetur. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To waɗannan rahotanni na zuwa maku ne daga nan sashen Hausa na DW. Nan gaba kaɗan za mu je Pakistan, amma kafin nan ga wannan.
A Pakistan ta yanke wani sabon hukunci ga tsohon firaministan ƙasar Imran Khan da mai ɗakinsa bayan samun su da laifin cin hanci da karɓar rashawa. Tuni dai da Imran Khan da ya shafe shekara guda a gidan yari ya kira hukuncin da bita da kullun siyasa. Binta Aliyu Zurmi na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da ta haɗa mana.
Hayaniyar zaman kotun Pakistan kenan a yau Juma'a a yayin yanke hukunci ga tsohon Firaministan ƙasan Imran Khan da mai ɗakinsa. Imran Khan, wanda dama ke tsare a gidan yari, a wani sabon hukunci kotu ta sake ɗaure shi a gidan kaso na tsawon shekaru 14, yayin da mai ɗakinsa Bushra Bibi ta samu hukuncin zaman gidan kaso na shekaru 7. Kotu ta bayyana samun ma'auratan da laifin karɓar manyan kyaututtuka na cin hanci da rashawa a lokacin da Mr. Khan ke kan a karagar mulki da ma laifin fitar da bayanan sirrin Pakistan. Imran Khan, wanda tun bayan kama shi a shekarar 2022, ya bayyana zargin da aka yanke masa hukunci a kai a matsayin wani bita da kullun siyasa da ma kullun abokanan hamayyarsa na hana shi komawa akan kujerar shugabancin Pakistan.
That this whole thing is done because they want to rig the election.
Ya ce duk wannan abu ya samo asali ne a lokacin da suka nemi gudanar da maguɗin zaɓe, kuma hanya mafi sauƙi da za su iya yin haka shine na ganin sun fara tabbatar da ina a tsare kafin su koma akan manyan magoya bayana.
Just kept me in jail. And the whole idea was to miss the elections.
Tsohon Firaministan Pakistan kuma tsohon ɗan wasan ƙwallon cricket Imran Khan, wanda ƙuri'ar yankan ƙauna ta kawo ƙarshen gwamnatinsa a shekarar 2022. A baya an same shi da wasu laifuka uku da suka hada da na cin hanci da rashawa da fallasa bayanan sirri da kuma keta dokokin aure. Kuma an yanke masa hukuncin zaman gidan kaso na shekaru 10 da 14 da kuma 7 wanda zai yi su a lokaci ɗaya kamar yadda dokar ƙasar ta tanada. To sai dai Imran Khan, wanda ke da dubban magoya baya a ƙasar, jam'iyyarsa ta PTI ta sha alwashin ɗaukaka ƙara da ma buƙatar a sako dukkanin waɗanda ta kira fursunonin siyasa da ta zargi jam'iyya mai mulki na ci gaba da tsare su.
Rahoton Binta Aliyu Zurmi kenan. Yanzu kuma ga Suleiman Babayo ɗauke da sharhunan jaridun Jamus akan nahiyar Afirka.
Za mu ɗauko da jaridar Die Tageszeitung, wadda ta nunar da cewa mutuwar baƙi 'yan ƙasashen ƙetare masu haƙar ma'adinai a Afirka ta Kudu na da dangantaka da tarihin ƙasar na nuna wariyar launin fata. Jaridar ta bayyana cewa haƙar ma'adinai musamman na zinare na taka rawa kan tattalin arzikin ƙasar, inda a shekarun 1970 da 1980 matasa daga ƙasashen Lesotho da Botswana gami da Mozambique suke samun kuɗin shiga. Shi kansa birnin Johannesburg na Afirka ta Kudu ya samo asali daga zinare, kuma zinariyar ta taka rawa sosai wajen gina tattalin arzikin ƙasar. Jaridar Vet Online ta ƙara labarin na Afirka ta Kudu, inda masu haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba kimanin 246 suka tsira daga ƙawanyen da 'yan sanda suka yi a wajen, yayin da mutane 78 suka hallaka. Haka ya faru lokacin da aka ƙaddamar da aikin ceton mutanen da suka makale a ramukan tonon ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba lokacin da jami'an tsaro suka killace yankin. Sai jaridar Frankfurter Allgemeine Zeitung ta ce an rantsar da Daniel Chapo a matsayin sabon shugaban ƙasar Mozambique, yayin da birnin Maputo fadar gwamnatin ƙasar ya kasance shiru saboda matakan da jami'an tsaro suka ɗauka. An yi bikin ba tare da 'yan kallo ba saboda rikicin siyasar da ƙasar take ciki, inda babban ɗan takara a ɓangaren adawa Venancio Mondlane ya yi watsi da sakamakon zaɓen, abin da ya janyo zanga-zangar da ta yi sanadiyar mutuwar mutane da dama. Rahotanni sun nuna cewa shugabannin ƙasashe biyu kacal suka halarci bikin rantsar da sabon shugaban ƙasar na Mozambique, su ne shugaba Cyril Ramaphosa na Afirka ta Kudu da shugaba Umaro Sissoco Embalo na ƙasar Gini Bissau. Akwai mataimakan shugaban ƙasa da ministoci daga ƙasashen Afirka. Ita ma Portugal da ta yi mulkin mallaka a ƙasar ta tura minista. Shi dai Daniel Chapo ya karɓi madafun ikon ƙasar ta Mozambique daga hannun tsohon shugaba Filipe Nyusi, wanda ya kammala wa'adin mulkinsa na shekaru 10. Ita kuma jaridar Neue Zürcher Zeitung Ta yi sharhi mai taken "Daga ƙasar Libya, yanzu ƙasar Rasha tana iya shiga lamura na ƙasashen Afirka."